An yi zanga-zangan adawa kan neman cire wa'adi a kundin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Dubban mutane na ci gaba da ficewa daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon zanga-zangar nuna ƙin jinin baƙi a ƙasar. Dakarun Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah da ke cikin Lebanon. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kira zanga-zangar da suka gudanar a wannan Juma'a kan shirin cire wa'adin shugaban ƙasa da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ke neman yi, inda suka buƙace shi da ya ajiye aiki maimakon sauya kundin tsarin mulkin. Shi dai shugaba Tshisekedi mai shekaru 63 da haihuwa ya ɗare kan madafun ikon ƙasar a shekara ta 2019. Bayan kammala wa'adinsa na farko na shekaru 5, ya sake samun ƙarin wasu shekaru 5 a wa'adi na biyu na ƙarshe kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Amma yanzu haka yana yunkurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin samun wa'adi na uku. A martanin da shugaba Tshisekedi ya mayar kan masu adawa da shi da gudanar da zanga-zangar, ya ce muddin 'yan ƙasar suka buƙaci ci gaba da zama kan karagar mulki, yana shirye da haka. Kalaman da suka ƙara harzuka ƙungiyoyin masu zaman kansu da kuma 'yan adawa da ke ganin haka kassara tafiyar da ƙasar ne. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a wannan Juma'a na cikin jigajigan mutane a ƙasar da suka nuna girmamawa ga marigayi Ali Khamenei, jagoran addini na ƙasar da aka hallaka a ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin Amurka da Isra'ila a ɓangare ɗaya kuma da Iran. Akwai dai jigajigan gwamnatin ƙasar da suke cikin waɗanda suka yi wannan girmamawa. Za a shafa kwanaki ana wannan girmamawa na zana'ida. Akwai manyan baƙi daga ƙasashen ƙetare da suke halartar wannan girmamawa a ƙasar ta Iran, ciki har da ƙasashe irin Rasha da China. A wannan Juma'a dubban 'yan ƙasashen ƙetare na ci gaba da ficewa daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon zanga-zangar nuna ƙin jinin baƙi a ƙasar, inda da dama suka dumfari iyakar ƙasar da Zimbabwe bayan kimanin baƙi 35,000 sun koma ƙasashensu saboda abin da ke faruwa a ƙasar na ƙaruwar nuna adawa da zaman baƙi, musamman marasa takardu 'yan Afirka. Cikin makonnin da suka gabata baƙi suka fara ficewa daga Afirka ta Kudu sakamakon wa'adin da ƙungiyoyin sa kai suka bayar na 30 ga watan jiya na Yuni na su fice daga ƙasar ko kuma su fuskance su, tare da ƙaddamar da zanga-zangar ƙin jinin baƙi a ƙasar. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Juma'a sojojin Isra'ila sun kai hare-hare kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah da ke cikin yankin kudancin Lebanon a matsayin martani kan harin da dakarun suka fuskanta cikin kwanakin da suka gabata. Wannan na zuwa bayan ƙasashen Isra'ila da Lebanon sun saka hannu kan taswirar shirin zaman lafiya da Amurka ta taimaka aka kulla. Rundunar sojan Isra'ila ta ce kimanin wurare 10 na ƙungiyar Hezbollah aka kai hare-haren. Kawo yanzu fiye da mutane 4,300 aka tabbatar sun hallaka sakamakon hararen Isra'ila a cikin Lebanon tun lokacin da fada ya goce tsakanin ɓangarorin na gwamnatin Isra'ila da kuma mayaƙan Hezbollah. A ƙasar Jamus an fara tattaunawa domin ɗaukan Jurgen Klopp a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa domin maye gurbin Julian Nagelsmann, wanda ya ajiye aiki sakamakon yadda ƙasar ta gaza wuce mataki na gaba na zuwa wasannin da ƙasashe 16 da suka tsallaka a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da yanzu haka ke gudana a ƙasashen Amurka da Kanada gami da Mexico. Shi kansa Friedrich Merz, shugaban gwamnatin Jamus, na cikin waɗanda suka yaba da aikin tsohon mai horas da 'yan wasan na Jamus Nagelsmann, wanda ya ban kwana da wannan aiki. Shi dai wanda ake ƙoƙarin ɗaukowa, Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke Ingila. Ana sa ran zai zama sabon mai horas da 'yan wasan na Jamus muddin aka kammala tattaunawa da shi. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Sake komawa gare ki, Latifa Mustapha Ja'far.
To madalla, Suleiman Babayo kenan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau, kamar kowace Juma'a, muna tafi da rahoton wasanni, akwai shirin darasin rayuwa da lafiya jari da kuma ra'ayoyinku da kuka aiko dangane da rahotannin da muka gabatar. Amma yanzu bari mu fara da ƙasar Ghana, inda gwamnati ta yi tir da tashe-tashen hankulan da ke wakana a Afirka ta Kudu, duk da cewa tun a farko-farkon lamarin gwamnatin Ghana ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗebo 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu domin maida su gida. Wakiliyar mu ta Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Martanin a baya-bayan nan ya danganci kisan wani ɗan Ghana, Bashiru Ishaq, ɗan shekaru 40 da ke zama a birnin Pretoria, Afirka ta Kudun. A farko dai an danganta kisan nasa da zanga-zangar da ya faru a tsakiyar makon nan a Afirka ta Kudun, wanda gwamnati ta fito da sanarwar musantawa cewa kisan ba shi da nasaba da zanga-zangar. Duk da haka dai, manazarci kan harkokin tsaro da hulɗar tsakanin ƙasa da ƙasa a nan Ghana, Inusa Bawa, ya ce nuna ɓacin rai da gwamnatin Ghana ta yi ya yi tasiri matuƙa, tunda sakamakon haka ne ma ya sanya aka gano makasudin kisan ɗan ƙasar nata.
Ghana suka ce a'a, wanga ba za su zauna ba, ba za su ƙyale wannan ba. Ko gwamnatin South Africa ya kamata ya fidda bakin shi ya nuna abin da ya sa aka yi haka nan ta kan batun diplomasiya. South African suka ce a'a, ba haka ya faru ba, barayi ne suka biyo shi cikin shago, suka ce ya ba su kuɗi, wato kuɗin nan ne da bai ba su ba ne suka halbe shi.
Ya ɗora da yin tsokaci tare da gabatar da shawara ga gwamnati na ta nemi diya daga gwamnatin Afirka ta Kudun ga waɗanda suka rasa shaguna ko kuwa dukiyoyinsu a can ɗin.
A holding su responsible, kuma waɗanda suka bar shagunan su wurin kuma ya kamata ya gane kuma ya kama ya bar su kuma su biya wannan. South African da ya kamata mu ma mun nuna musu jan idonmu don abin da suke yi bai dace ba.
Shi ma dai Alhaji Horoya, ɗaya a cikin mambobin sadarwa na jam'iyyar NDC mai mulki, yake ganin gwamnati na kwatanta diplomasiya sosai, da idan ba haka ba ma dai kamata ya yi da ta ɗau matakai masu tsauri, inda ya misali da tarayyar Najeriya da wasu ƙasashen, kuma yake nuna hushinsa gaya.
Babban kamfanin South Africa suke Ghana ga muka mu buga su irin wannan kamfani, wani MTN, wani DSTV, wani Shoprite, mu ma mu doki mu ba su Ibrahim Mahama da su Samu Jona da su Despite, ba kuɗin wasa MTN ke samun garin gaba.
Sai dai ga ɗan fafutuka mai rajin kishin haɗin kan Afirka, Faruddin Yakubu, ya ce zuwa wannan lokaci wajibi ne a ce da an ji ɗuriyan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin haɗin kan Afirka kamar su ECOWAS da saura, da akalla sun tsoma baki ko ma dai a ce har sun ɗau shawarwari kan matakan ɗauka na yi wa tifkar hanci.
Shi Dr. Kwame Nkrumah ya fito da Organization of African Union, yanzu ana kiran shi African Union, AU. Shi AU nan wasu matsaloli haka ya kamata ya magance, amma ban tsoro in faɗi cewa shi AU nan yanzu bai aiki yadda ya kamata. Saboda the kind of attacks da suke attack Ghanaians as well as other nationals, mu yan Ghana ma mun samu labari, sannan authorities in South Africa. An sa ci hankalin mu kamar we are our own enemies. So I think yanzu knowledge, ilimi bai da wuyan samu. In ka shiga cikin internet yanzu gano ka sa abin da ya faru olden days na. So ya kamata educate a sensitize youth na.
Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Za mu sake koma nahiyar Afirka, amma yanzu bar mu tsaya a nan Turai, inda yayin da Amurka ke bikin cika shekaru 250, ra'ayoyi sun bambanta dangane da yadda ƙasashen duniya ke kallon dangantakar su da Washington. Ga misali, da yawa daga cikin Jamusawa na tunanin cewar Amurka ba abokiyar tafiya ba ce da za a iya dogaro da ita, asali ma barazana ce. Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kama daga 'yan siyasa da masu sharhi kan lamura na yau da kullum zuwa jama'ar gari, Jamusawan na da irin nasu tunani kan dangantakar ƙasarsu da Amurka tsawon wannan shekarun. Wasu na yi wa Washington ɗin kallon gwamnatin da ba ta da tsayayyen alƙibla, wadda za ta faɗi wani abu yau, an jima kuma ta sauya matsayinta akan abun. Ga dai abin da wasu Jamusawan ke cewa.
Für mich ist die USA gerade die größte Gefahr für
Wannan matar ta ce, a gare ni a yanzu Amurka ita ce babbar barazana ga dimokuraɗiyyar mu, bisa la'akari da sassaucin ra'ayi don ingantacciyar hanya zuwa makoma ta gari.
Für einen besseren Weg in die Zukunft.
Shi kuma wannan bajamushin cewa yake.
Vater von drei Kindern und ja, das
Ni uba ne mai 'ya'ya uku, kuma dalili kenan da ba za mu iya zuwa Amurka nan kusa ba, saboda ba za ka taɓa sanin me zai faru da kai a yayin da kake can ba.
Weiß, was dort passiert.
Wannan shakku dai bai tsaya kan jama'ar gari kaɗai ba, har ma da manyan 'yan siyasa kamar shugaban gwamnati Friedrich Merz.
Ich würde meinen Kindern heute nicht empfehlen, in die USA zu gehen.
Ya ce, "Ba zan ba 'ya'yana shawara su je Amurka a yau don aiki ko kuma karatu a can ba."
Zu werden und dort zu arbeiten.
Bincike bayan bincike dai ya nuna cewar tauraron Amurka ya fara disashewa ne a Jamus tun a farkon shekarar 2025, lokacin da Donald Trump ya shiga fadar gwamnati ta White House a karo na biyu. Kafin wannan lokaci yawancin Jamusawa sun ce Amurka ita ce abokiyar ƙawancensu mafi kusa. Yanzu sun ce Faransa ce. Kuma wani binciken ya nuna kashi 73 cikin 100 sun ce dangantakar ƙasarsu da Amurka ba ta da kyau. A shekarar 2021 wannan adadin kaso 17 ne kacal. Amma shin wannan sauyi ne kawai saboda dawowar Trump kan mulki ko akwai wani abin na daban? Ga abin da Farfesa Dr. Paul Nolte na Jami'ar Berlin ke cewa.
The reason is one person. It's the current
Dalilin mutum ɗaya ne, shugaban Amurka na yanzu, Donald Trump, ya lalata irin kallon kima da Jamusawa ke wa ƙasar. Gaskiya ne cewa yanayin siyasa ya canza, kuma mutane sun fahimci hakan, kuma a bayyane yake cewa Amurka a wannan lokaci ba abokiyar hulɗa ba ce da za a yi dogaro da ita.
Point is not a reliable partner here.
Abota tsakanin Jamus da Amurka ta samo asali ne tun farkon yaƙin cacar baka. Amurka ta tallafa wa ƙasar ta fuskar soji da kuɗi tsawon lokacin rikicin. Kazalika ta yi tasiri mai ƙarfi a fannin al'adu. Ko da bayan rugujewar yankin gabashi, dangantaka tsakanin Amurka da Jamus ya kasance mai ƙarfi tsawon shekaru. Amma labarin daban yake a cikin jihohin tarayyar Jamus guda biyar na gabashi da a baya ke ƙarƙashin tsarin kwamnisanci. Wani bincike da aka gudana a shekarar 2024 ya nuna cewar mazauna yankin ba sa yaba dangantakar Amurka da Jamus, saɓanin na jihohin yammacin ƙasar da ke ganin Washington da kima. Duk da cewar akwai bambance-bambance tsakanin yankunan gabashi da yammacin Jamus, gaskiyar magana ita ce har yanzu yawancin Jamusawa ba sa jin daɗin Amurka. Kuma ayar tambaya a nan ita ce, ta yaya za a dawo da dangantakar Amurka da Jamus kan turba?
An gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto. Har yanzu dukkan dangantakar Amurkan da ƙasashen ƙetare. Masana da masharhanta da masu ruwa da tsaki sun fara bayyana damuwa kan yanayin a daidai lokacin da hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa matsalar yunwa na ƙara ta'azzara a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan gargaɗi na zuwa ne kuma a daidai lokacin da Amurka ta sanar da janye mafi yawan sojojinta daga ayyukan haɗin gwiwa a yankin tafkin Chadi saboda cimma nasarori a yaƙi da ta'addanci. Masana da masu sa ido kan harkokin tsaro da jin kai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan yiwuwar tasirin waɗannan abubuwa ga rayuwar al'ummar yankin. Daga Maiduguri, Alamin Sulaiman Muhammad na ɗauke da rahoton.
Rahoton hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin abinci ya bayyana cewa rikice-rikicen tsaro da matsalolin ƙaura da rashin samun wadataccen abinci na ƙara jefa al'umma da dama cikin mawuyacin hali a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewar hukumar ta WFP, yanayin yunwa da ake fuskanta a wannan yanki abun tashin hankali ne wanda ke buƙatar matakai na gaggawa saboda yadda al'umma ke fafutukar abin da za su ci wanda ke gagarar su. Wasu mazauna yankunan da matsalar ta fi kamari sun bayyana cewa hauhawan farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa na ƙara jefa iyalai cikin mawuyacin hali. Alhaji Muhammadu Magaji shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, ya ce wannan rahoto ya fayyace hakikanin gaskiyar abin da yake faruwa a yankin.
Al'umma a yanzu ba su da abin da za su ci, kame-kame ake yi, wani ya kwana ɗaya, biyu, uku a jere bai dafa abinci a gidansa ba. Fa wai labari ba, abu ne wanda muka tabbatar da haka yake faruwa.
Masana na cewa hare-hare da ake ci gaba da samu a wannan yankunan sun rage damar manoma zuwa gonakinsu, lamarin da ya shafi yawan amfanin gona tare da rage hanyoyin samun kuɗin shiga ga iyalai da dama. A lokaci guda kuma gwamnatin Amurka ta sanar da janye mafi yawancin sojojinta da aka tura domin ayyukan haɗin gwiwa a yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, duk da cewa ta ce za ta ci gaba da musayar bayanan sirri da sauran haɗin gwiwar tsaro da Najeriya. Da wannan ne Malam Lawal Ahmad, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, ya ce da sun tsaya an magance matsalar tsaron da watakila an samu sauƙi.
Akwai yunwa kusan an jima cikinta. Yunwan kuma rashin tsaro ne ya haifar da shi. Sojojin nan kuma sun zo daga Amerika musamman don su kawo tsaro, sun ma fita sun tafi.
Yanzu dai ba mu san halin da muke ciki ba.
To sai dai dangane da tasirin da zuwan sojojin na Amurka ya yi da ma abin da tafiyar su ka iya haifarwa, al'ummomin yankin sun ce su kan ba su gani a ƙasa ba.
Gaskiya babu wani abu a zahiri da za mu iya nunawa mu ga cewa wai zuwan su ya kawo, musamman aka yi la'akari da cewa suna nan Najeriya na aka kai munanan hare-hare wanda ya sanadiyar mutuwan wasu kwamandojin dakarun sojin Najeriya.
Me suka yi mana? Wani yaƙi suka yi mana? Wani yaƙi da wani ɗan Boko Haram ko ɗan ta'adda ko ɗan kidnapping suka yi? Saboda haka ni ina ganin zuwan su ba tasiri.
Yanzu haka dai gwamnatoci kamar ta jihar Borno sun ɗauki matakai na sauƙaƙe matsalolin yunwa ga al'umma, kamar yadda Malam Dauda Iliya, mai magana da yawun gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum, ya shaida min.
A shekara ɗaya kacal, daga 2025 zuwa wannan shekara na 2026, mai girma gwamnan jihar Borno ya raba abinci wa iyalai 600,000 da kuma tallafin kuɗi na sama da biliyan 2 waɗannan iyalan. Sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi bunkasa ayyukan noma ɗin, bara ya raba metric ton 27,000 na takin zamani a dukkan ƙananan hukumomi 27 ɗin.
Masana tsaro da harkokin jin kai na ganin cewa ci gaba da matsalolin tsaro na iya ƙara dagula halin da al'umma ke ciki, musamman ga dubban mutane da suka ƙara rasa matsugununsu da hanyoyin samun abinci a daidai lokacin da ake buƙatar tallafi na tsaro da abinci daga ƙasashe masu ƙarfi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga batun tsaro da ƙarancin abinci a tarayyar Najeriya sai kuma batun kasuwanci, inda 'yan kasuwa a kasuwar Alaba Rago da ke jihar Lagos suke ta korafi kan yadda kwamitin Rusau ya shiga kasuwar ya kuma rushe musu shaguna. Ko da yake an canzawa kasuwar tsari, sai dai sun ce shagunan ba su kai nasu da aka rushe girma ba kuma sun yi tsada da yawa. Wakilinmu na Lagos Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoton.
Alaba Rago kasuwa ce da ke ma'amalar cinikayya da ƙasashe makwabta, musamman ta fannin dabbobi da kayan abinci. A dangane da halin da kasuwar ta shiga kuwa a yanzu, na tuntuɓi sarkin kasuwar Alhaji Muhammad na Gwaggo Sokoto kan ko a wani hali suke ciki a yanzu haka.
Babu abin za mu iya yi. Sannan kasan shagunan da aka gina cikin shagunan mu da aka rushe muna. Guda an ce miliyan 36 za a sai da shago guda. Bai yi girman namu da aka rusa ba. 1.8 biliyon naira haka za a sai da shago guda, White House guda. Babu kuma wanda aka ba shafe gashi nan ka je ka gyara saboda mai ma mun rushe haka, babu kuma sai babu komai da aka babu. Ni kai na zai sarkin kasuwa, abin da shagunan 36 aka rusa ko guda babu ga hannuna yanzu.
Kwamitin na kota kwana bisa jagorancin Mr. Shola Jejere suka mamaye kasuwar tare da aikata rusau da kone-konen kayan duk da ke kan titi.
State. So we are going to share ourselves into three.
Yana cewa muka rukuni uku inda za mu ja daga tun daga bakin titi zuwa cikin kasuwar. Sabili da mun ba su notice kuma ya ƙare, yanzu sai aiki gadan-gadan.
And it elapsed on Thursday.
Alhaji Hussaini Lajawa shine shugaban ƙungiyar kasuwar ta Alaba Rago. Na tambaye shi kan yadda sabuwar kasuwar take, musamman ga 'yan arewa da ke cinikayya.
Kowa da yanayin kasuwancinsa. A shagunan da aka gina, an gina su hawa biyu. A ƙasa an sa shi miliyan 13, tsakiya an sa shi miliyan 12, ƙarshen sama an sa shi miliyan 10. Don haka akan kuɗi mai rahusa, saboda dukiyoyinmu ne da aka rushe aka gina gurin nan. To akwai wani fili kasuwar da aka baiwa developers su developing, su su nemi masu saye na waje kenan. To sun gina makamancin irin wannan gine-ginen, gaskiya kuɗin da suka sa yayi yawa.
Bincike dai ya tabbatar da taswirar sabuwar kasuwar ta Alaba Rago, sai dai cike take da korafi na tsadar rumfuna, inda Alhaji Lajawa ya yi kira da babban murya ga 'yan kasuwar su rungumi tsarin don ci gaba da cinikayya da juna.
Mun sha wahala, mun zo mun narkar da dukiyoyin gurin nan, su aka rushe ake gina kasuwar nan. Muna son gwamnati ta kuma duba mana abin da ya kamata ta yi mana na mu samu sauƙin raɗaɗi na abubuwan da suka faru a baya. Kuma ina kira ga al'ummarmu mu zo mu karɓi shagunan nan da gwamnati ta sa ta bamu, tunda kowa yana da allocation ɗinsa. Ba a baka shagon nan na miliyan 13 sai kana da allocation, kai ɗan cikin kasuwar ne a baya, kai ɗan ƙungiya ne na cikin kasuwar, wanda idan daga waje ka zo baka da wannan alfarmar ta wannan miliyan 13, 12 da miliyan 10.
A yanzu dai Alaba Rago ta ɗauki saiti na zamani a kasuwance, illa 'yan kasuwa su bai da takobin cikin kube. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta da ma shafinmu na intanet.